فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da ni'imarsa ya kaddare mu muka rayu a wuni ta Juma'a 21 ga watan Rajab, hijira shekara 1445, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 2 shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin amincewansa ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka. Allah ya ƙara mana aminci da kariya da zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara saukar da albarkokinsa a cikin wannan gari da sanawan al'umman wannan gari. Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a wannan gari da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah, ci gaba da karatu da muke yi a irin wannan rana, a irin wannan lokaci cikin Alƙur'ani mai girma. Yau in Allah ya yarda za mu tashi a aya ta 51 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kuma wannan shine darasinmu na 17 a cikin ita wannan sura mai albarka ta Suratul Ma'ida. Gabanin shiga cikin karatu ɗin, akwai abin da ya kamata mu waiwaye shi a wannan majalisi namu mai albarka, kamar yadda ire-irensa in suka taso akan tallata, kuma 'yan uwa suna yin bakin ƙoƙarinsu wajen sanya gudumawa a kai, har ma wani lokaci akan tara fiye da abin da ake nema. Yarinya da muka yi magana a kwanan baya, marainiya wanda aka sami wani mai tuƙa mashin mai ƙafa uku, tsautsayi ya sa ya taka ta, ta samu raunuka. Lallai akwai buƙatar mu ma mu nuna 'yan uwantakanmu daga wannan majalisi ɗin mai albarka. Na sani akwai ɗaiɗaiku daga cikin wanda suke halartar wannan majalisi, wasu sun je har asibiti sun duba lafiyanta, wasu sun tafi a ƙarƙashin ƙungiya na abokan mahaifinta da ya rasu, wasu sun ba da gudunmawa daidai, kowa dai ya yi abin da zai iya yi banda masu addu'o'i da sauransu. To amma jinyan yana da buƙatar mu ɗin ma mu nuna a majalisancen mu daga nan, mu nuna cewa lallai lallai wannan abun ya shafe mu. Mun sani raunin da ta samu ba masu daɗi ba ne, duka nau'i guda biyu. Na farko, lokacin da abin ya faru ya kai ga cikinta ya fashe, har hanjinta sai da ya fito, aka mayar aka yi ɗinki. Bayan wannan, matsala na biyu shine abin ya taɓa mata ƙashi. To an yi aiki na farko a General Hospital Toro, Miya Barkatai kenan. Bayan an yi aiki, ana shirye-shiryen za a yi aiki na biyu, sai wajen da aka yi aiki na farkon aka ga ya fara riɓewa, ta yadda yana fitar da ruwa, ta yadda kaga ba zai yiwu a sake yin aiki na biyu ba. Wannan dalilin yasa haka ana buƙatar yin aiki na biyun, amma ba zai yiwu ba. Dole aka ci gaba da jinyan wannan wajen da ya fara lalacewa yake fitar da ɗiwa. To amma cikin taimakon Allah dai, zuwa shekaran jiya da jiya ya daina fitar da ɗiwa, ya zamo in aka zo dressing sai dai a ga jini. To alaman kaga waje ya cicciko ya warke kenan. Wannan dalilin yasa aka yi ittifaƙin za a yi aiki na biyu wanda ya shafi ƙashi. To akan za a yi aikin, A nan a Miya Barkate ɗin, to sai zama likitan ƙashin kuma ba zai samu zuwa a wannan kwanakin ba ma gaba ɗaya. So wannan ta sa ala tilas yau aka wuce Bauchi don a samu a yi wannan aiki na shi ƙashin da shi ma ya samu matsala. To kun ga wannan jinya ne wanda yake mai wahala. Duk wanda ya san jinyan ƙashi a asibiti ya san yadda yake. Jinya ne mai wahala, mai jan kuɗi. Don haka dai da buƙatan insha Allahu kafin mu tashi daga karatu yau, za mu ɗan yi gidauniya don mu ma mu sanya gudunmawanmu na musamman daga nan, sannan kuma a ci gaba da yin addu'a a kai. Kuma dai muna sake addu'a da fatan alkhairi ga hukumomin da suka ce yanzu sun sa ɗamara, sun shiga sa ƙafan wando ɗaya da duk wanda ya ce zai riƙa tafiya yana ganganci da abin hawa a cikin wannan gari. Muna tare da su, muna kuma taya su da addu'a, muna kuma ƙarfafa musu gwiwa akan wannan, lallai su ɗauki mataki na ba sani ba sabo. In dai za a riƙa ganganci, ana kashe mutane, ana karya mutane, ana jiwa mutane ciwo ba gaira ba dalili, a hana mutum tafiya a titin anguwa, to duk wanda ya ce zai faɗa da wannan, muna tare da shi. Muna tare da shi da duk daman da mu ma muke da ita, za mu goya masa baya, mu ƙarfafe shi don ganin an bar mutane sun zauna lafiya. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya bata lafiya. Allah ya taƙaita wannan jinya da ake fama da shi. Allah kuma ya kare al'ummar musulmi daga faɗawa irin waɗannan jarabawa. Kamar da na faɗa, insha Allah karatun yau zai ci gaba ne kan aya ta 51. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض، ومن يتولهم منكم فإنه منهم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة، فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم، حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Allah subhanahu wataala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Ba'aduhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Wa may yatawallahum minkum, duk wanda ya ƙaunace su daga cikin ku, fa innahu minhum, to lallai shi ma ya kasance tare da su. Inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lallai Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Fatara alladhina fi qulubihim maradun, amma zaka ga mutanen da cikin zukatansu akwai cuta, yusari'una fihim, su suna gaggawan zuwa gare su. Yaquluna nakhsha an tusibana da'ira, wai suna cewa suna jin tsoro ne kada wata ranar nasara ta zo ga waɗancan ɗin su zo su yi hasara. Fa asallahu an yatiya bil fathi, to da sannan Allah ta'ala zai zo da buɗi, aw amrin min indihi, ko dai wani al'amari daga gare shi. Fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, sai su waye gari akan abin da suka ɓoye a cikin zukatansu su zanto masu nadama. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani su riƙa cewa a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, yanzu irin waɗannan ne kuke rantsuwa da Allah, kuke ƙarfafa rantsuwanku cewa lallai suna tare da ku. Habitat a'maluhum, to lallai ayyukansu sun lalace. Fa asbahu khasirin, da haka sun wayi gari Suna masu hasara. Imam Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yushiru ta'ala ibadihi almu'minina, Allah madaukakin sarki yana shiryar da bayinsa mu'minai, hina bayyana lahum ahwalal Yahudi wan nasara, a yayin da ya bayyana musu halaye na Yahudawa da Nasara, wa sifatihim, da sifofinsu, ghairul hasana, wacce ba mai kyau ba, Allah ya takhiduhum awliya, cewa kada su kuskure su riƙe su a matsayin masoya majibanta. Fa inna ba'dahum awliya'u ba'd, domin su fa lallai sashin su majibinta sashi ne, suna soyayya tsakaninsu kuma suna ƙarfafan junansu. Yatanasaruna fi ma bainahum, suna taimakon junansu a tsakaninsu. Wa yakununa yadan ala man siwahum, kuma sukan haɗa ƙarfinsu akan duk wanda ba su ba. Wannan ita ce shaida da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu game da suwaye Yahudu da Nasara. Su a matsakaninsu suna taimakon junansu, suna son junansu, suna haɗa ƙarfinsu don su yaƙi wanda ba su ba. Kuma wannan gashi nan muna gani yanzu ƙarara. Yanzu abin da ake wa musulmi a Gaza, wanda Yahudawa ne suke jagoranta, kai kaji wani Kirista yana inkarin wannan abu? Baya inkari, saboda abu ɗaya ne su. Manzala ya faɗa mana alkufru milla wahida, kafirci duk inda take addini ɗaya ce, addini ɗaya ne. Tunda dai kafirai ne ko kuma kun ce ku musulmi ne, to sukan dunkule su haɗe kafircin su duka, da Bayahude da Kirista da mushriki da mai addinin Buda da mai addinin Hindu da kowa ma, in dai bautan wani Allah yake yi, to suna haɗa ƙarfinsu a lokacin da za a yaƙi musulmi. Shi yasa a ƙasar Indiya akwai musulmi, akwai addinai kaca-kaca. Da ƙasan Indiya da ƙasan China kusan ba wata ƙasa da ta kai su yawan addinai a duniya. Amma idan ana cutar da musulmi, ba ka taɓa jin wani ɓangare yana inkarin ɓangaren da suke cutar da musulmi. Amma in wani ɓangaren aka taɓa daga cikin 'yan uwansu arna, to waɗancan sukan zo su taimaki waɗannan. Amma mu fa, a in dai musulmi aka taɓa, to dama alkufru milla wahida, suna haɗa ƙarfinsu don su yi faɗa da wanda ba su ba. Waye kuma ba su ba? Shine musulmi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana ko su suwaye. Ya riga ya bayyana mana cewa sashin su majibunta sashi ne, yatanasaruna fi ma bainahum, suna taimakekeniya a tsakaninsu, wa yakununa yadan ala man siwahum, suna haɗa ƙarfinsu su zamo hannu ɗaya akan duk wani wanda ba su ba. Fa antum la tattakhiduhum awliya. Da haka Allah ya ce to ku musulmi kada ku riƙe su a matsayin masoya. Fa innahum al'ada'a 'ala al-haqiqa, domin su ɗin nan fa maƙiya ne, maƙiyan kuma na gaskiya, tsantsan maƙiyi wanda baka buƙatan shakka, ba buƙatan shakka ko wani ƙarin bayani. In kana so ka san waye maƙiyinka na gaske, tabbataccen maƙiyi wanda babu kokonto akan ƙiyayyansa, to su ne waɗannan mutane waɗanda suke ba mabiya addinin musulunci ba. Wala yubaluna bi dhurrikum, kuma ba sa damuwa da cutuwarku, kamar yadda ba sa damuwa da cutuwan da musulmi suka yi a Iraki, ba su damu da cutuwan da musulmi suka yi a Afghanistan ba, ba su damu da abin da ke faruwa a Ceceniya ba, ba su damu da cutar da musulmi da ake a Sudan ba, ba su damu da wanda ake a Gaza ba. To haka a kowane yanki da musulmi suke, waɗanda suke Yahudu da Nasara, babu abin da ya dame su da irin cutar wanda ake yi wa musulmi. Amma ku ga abin mamaki, lokacin da tattalin arzikin ƙasan Girka ya samu matsala shekaru ɗan nawa ne da suka wuce baya, yadda suka ɗaga hankalin duniya, ƙasan Girka tattalin arzikinta ya karye, ta ci bashin, ta ci bashin, ta yadda in an sayar da ƙasan ba za a biya bashin ba. Shugaban ƙasan tun da ya san addininsu ɗaya, dukkan bautan wani Allah suke, dole za su taimaki ƙasan, kuma bai tausasa harshensa a kansu ba, yana faɗan abin da ya ga dama. Kuma haka dole aka kira taro na duniya, masu arziki, ƙasashe masu arziki, aka yi gidauniya, aka farfaɗo da tattalin arzikin ƙasan Girka. Kaga wannan fa tattalin arziki ne kawai sun yi haka wa mawa ma 'yan uwansu. Amma yanzu ƙasar Somaliya, a dalilin kawai ta ƙi yin dimokuraɗiyya, sun ce suna son shari'ar musulunci. Yanzu ƙasar Somali, irin yadda Turawan yammacin duniya da ƙawayensu suka sanya mata takunkumi, suka karya tattalin arzikin ƙasan, Cefane, in da ka yi cefane mai kwari, kuɗin sai dai ka tafi da shi a baro ko a leda bak. Sun karya tattalin arzikin ƙasan. Me dalili? Dalilin musulunci, dalilin musulunci. Don haka wannan ita ce, wannan shine asalin haƙiƙanin menene ƙiyayya da ke tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. In kana so ka san waye ba musulmi ba kuma waye musulmi, ya ya kamata ka zauna da kowa, to waɗannan ayoyi su ne suke bayyana maka. Shi yasa rashin hankali da tunani ya ƙare ga mutum musulmi da yake faɗa da ɗan uwansa musulmi. Rashin hankali da daƙilewan basira ta ƙare a kansa. Ga can wasu sun haɗa gungu suna faɗa da kai, kai kuma ka zo kana faɗa da kanka. Wani irin rashin hankali ne wannan? Yanzu duk inda ake kashe-kashen mutane a arewacin Najeriya, garuruwan suwaye a wajen? Musulmi ne. Kuma wa yake kashe wani? Musulmi yake kashe wani. Abin baƙin cikin ma talaka ne yake kashe ɗan uwansa mai talaka. An yi amfani da jahilcin mutanenmu, an yi amfani da kwaɗayinsu da mutuwan zuciyarsu da talaucin da suke fama da shi da rashin sanin waye Allah da rashin sanin kiman addininsu, aka sa su suka zamo masu faɗa da 'yan uwansu. Kidnapper ya salalo cikin dare, ya ɗauki bindiga, ya zo ya tsorata ɗan uwansa musulmi, ya je ya karɓi kuɗi a wajensa, ya biya kuɗin hayan bindigan a hannun wani maƙiyinsa. 'Yan bindiga ƙasashen arna su kawo bindigogi da manyan makamai su ba su, su ba su abinci, su kuma su zo su kashe 'yan uwansu, wani ma 'yan uwansu na jini, addinin ku ɗaya, ga dangantaka na jini, ku zo ku kashe su don waɗancan maƙiyan naku masu faɗa da addinin ku zo su ɗebi arzikin da ke cikin wannan yankin su tafi da shi. Me ya kai mu wannan lalacewa? Saboda mun yi watsar da karantarwan addini. Inda mun yarda muna zama muna karanta Alƙur'ani, muna karanta hadisan manzon Allah sallama, muna bibiyan yadda malamai suka fassara mana, wallahi ba yadda za a yi wani ƙazami mai koɗaɗɗen kunne da suɗaɗɗen kayi ya zo ya riƙa turo maka da makami kana kashe ɗan uwanka. Ba yadda za a yi kawai don Allah ya jarabce ka da talauci ka ga cewa baka da mafita akan wannan talaucin sai dai ka cutar da ɗan uwanka. Amma duk lokacin da mutum ya yi zamo jahili, ya yi nesa da addini, ya watsar da tarbiyyar Alƙur'ani, to babu ɓarnan da ba zai aikata ba. Kuma in ya gama abin zai koma zuwa kansa, zai gama abin ya zo koma zuwa kansa. Da haka Allah madaukakin sarki ya bayyana mana su wane ne su. Wala yubaluna bi durrikum, ba sa damuwa da cutuwan da kuke yi. Yanzu duk wannan abin da ake yi na yaƙe-yaƙen ƴan bindiga da kidnapping da kaza da kaza da ake yi, su daɗi suke ji. Suna zuwa da helicopter, suna sauka a daji, suna ba mu ƴan uwanmu musulmi makamai, suna zuwa suna farwa mutane a cikin gari. Su kuma suna ɗiban ma'adanin da yake wajen. Su kuma su je su yi kidnapping, su yi kaza, su ɗebo kuɗi su ba su da sunan da a kawo musu makami, shikenan sun zama musu bayi, suna bautar da su. Malam ya ce bal la yaddakhiruna min majhudihim shay'an ala idlalikum, ba sa iya jinkirta su taskance wani ƙoƙari da suke da shi komai ƙanƙantansa akan halakar da ku. Komai ƙanƙantan wani abu da Bayahude ko Banasare ko wani wanda ba musulmi ba ya fahimci wannan abin zai taimake shi wajen cutar da musulmi, to mu komai ƙanƙantan wannan abin ba zai ce barin bari sai lokaci kaza in cutar da musulmi da abu kaza ba, a'a, zai yi amfani da wannan daman nashi. Shi yasa yanzu ka duba ka ga abin baƙin ciki da takaici, hatta me masu irin Facebook, Twitter da sauransu, ka ga dai su ba hukuma ba ne a ƙasan. Wani ma za ka samu bai damu ma da ba komai ba ne shi a ɓangaren addinin su, amma dai tunda shi yana ansa sunan ba musulmi ba, to in ka faye posting da rubuce-rubuce a shafinka ko akawun ɗinka akan abin da ya shafi addini, to sai sun riƙa baka matsala. Kaga wannan ma dai da aka ce wani abu ne wanda ba gwamnatin su ba ne ta tsara, ba wani abu ba ne, a'a, wani ne kawai yayi, amma dan ya nuna maka kishin me addinin sa.
Sau nawa ana samun 'yan ƙwallo suna faɗin miyagun maganganu, har ma ba an taɓa samun wanda ya ce inda ya san shigansa harkan ƙwallo zai sa wani musulmi ya so shi, da bai shiga ƙwallo ba. Wannan don ka fahimci cewa kaga wannan da ya rubutun malam, tun yaushe malam ya rubuta littafin nan, amma kaga bayan fa baya nan ne, amma gashi muna ganin darasi ƙarara, muna ganin abin yana faruwa. Kuma wannan dan ya nuna maka mu'jizan Alƙur'ani da kuma yadda gaskiya take duk inda take, a kowane lokaci ya zo in ana maka bayani akai sai kaga kamar a lokacin aka rubuta. So ba sa iya taskance wani abu komai ƙanƙantansa wanda suka san in suka yi amfani da shi zai cutar da ku, to wallahi sai sun yi amfani da shi. Ko menene? Ko menene, in dai suka san in suka yi amfani da wannan abin zai cutar da musulmi, to ba za su jinkirta ba. A cikin gaggawa za su yi amfani da damansu da suka samu don dai ganin sai sun cutar da musulmi, sun ɓatar da ku daga hanyar Allah. Da haka malam ya ce fala yatawallahum illa man huwa mithluhum, babu wanda zai so su ya jibince su sai wanda ya zama kamar su, wanda ya zama da su da shi da su abu ɗaya ne, to shine kawai yake jibintan al'amarinsu, shi yake ƙaunar su. Walihada, saboda haka Allah ta'ala ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su daga cikinku, fa innahu minhum, to lallai tabbas shi ma a cikin su yake. Li'anna tawalli attam yujibu al-intiqala ila dinihim, domin jibintan su cikakken jibinta abu ne da yake hukunta wa mutum fita daga addinin da yake ciki zuwa ga addininsu. Amma wa tawallil qalil, wanda yake dan son su kaɗan kaɗan, ya da'u ilal kathir, to ya sani shi ma fa wannan ɗan son da yake kaɗan ɗin shine abin da yake kai mutum zuwa ga son su da yawa. Summa yatadarraju shay'an fa shay'an, sannan sai abin ya riƙa shigansa kaɗan kaɗan, hatta yakuna al-abdu minhum, har sai wannan bawan ya koma ya zamo cikin su. Ba haka aka riƙa yi ba? Yanzu tun ana lokacin da aka fara polio, tun ana yin abin ana ɗan ƙyama, wanda suke kan abin tun suna ganin suna ƙyale mutane ko ka yi ko kar ka yi, suna ganin cewa ai abin akwai ɗan cutarwa, da haka ba za a matsa ba, kaza kaza, da suke suna shigan su suna turo musu da kuɗi. Mutum yana ganin albashinsa da komai da komai nashi bai wuce ya riƙa samun naira 30,000 ko 40 a wata ba. Yanzu tun da shi ne aka haɗa shi yake aiki tare da ƙungiyarsu da ake turo da abubuwan, da haka a wannan duk lokacin da aka yi aka zo aka yi riga aka fita aka yi aiki ɗaya, zai samu abin da ya fi albashinsa na shekara 3. Kaga zai saka rigan da yake so, zai gina gidan da yake so, zai hau motar da yake so, zai ci abin da yake so, kuɗi za su riƙa shigo masa. Da haka sai ya koma yanzu yana faɗa da wanda yake inkari da abin, duk da ya san abin akwai illa a ciki. Har ma ka samu wani saboda ɗan abin da yake samu a wajensu da yake aiki tare da su yana ɗan samu, har a waye gari ya fito yana faɗa da ɗan uwansa musulmi a kansu, yana faɗin cewa mutanen nan su suke ƙaunar mu, su suke taimakon mu, kaza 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 da sauransu. Me ya kai shi har ya kai wannan matakin? Ya fara ƙaunar su kaɗan kaɗan saboda ɗan abin da yake samu da bai taka kara ya karya ba. Yana shiga yana shiga, su kuma dama tun da sun san ɗan adam mai son dukiya ne, to in suka ɗan tura maka suka ga ka karɓa, to za su ci gaba da turowa. Suna yi suna maka barazana, kuma matuƙar ka ce a'a, to su ma za su janye abin da suke bayarwa. Ba abin da suke barazana wa ƙasashe ba kenan. Duk ƙasar da take ba za ta karɓi tsarin da suka kawo na rigakafi kaza da kaza da kaza ba, za su janye tallafi. Me yasa tun farko da za su kawo abin kafin su fara shigo da wani ba su fara da wannan ba? Saboda sun san ba za ku karɓa ba. Amma tun da yanzu kun shiga cikin al'amuran, sun ba ku bashi kun karɓa, sun ba ku tallafin kaza kun karɓa, sun sa kun kashe tsare-tsaren ku da abubuwa na kimiyya, kun kashe abubuwan ku na kiwon lafiya, kun lalata kazan ku, kun lalata.
Ya zama kun zama yanzu liabilities, komai sai sun muku. Da haka sai su riƙa ƙirƙiro muku doka kuma dole ku bi. Shi yasa duk abin da ya saba wa Allah, duk wani maƙiyin Allah, kar ka yadda ya maka daɗin baki ka amsa masa. Wata rana za ka waye gari kana cikin addininsa ka bar addinin musulunci. Za ka koma ka zamo cikakken maƙiyin addinin musulunci. Bayan kana a baki gashi kana la ilaha illallah, gashi kana zuwa ana sahun sallah da kai, amma kuma kai babban arne ne a cikin arna. Ta yadda faɗan da kake yi da addini ya fi faɗan da wancan yake yi ma da addini a zahiri. Kai ne wanda za ka zamo karan farautansu, wanda za su riƙa saikowa yana zuwa yana kaiwa farmaki wa ‘yan uwansa. Wannan ita ce tsarinsu, kuma haka abin yake. Zaman lafiyar ɗan adam kawai shine duk abin da aka ce maka wannan abin nasu ne, to ka bar su da kayansu, ka tsaya akan naka. Amma wallahi duk ƙanƙantan abin da suka jawo ka akai kai da ka amsa, to wallahi in kai wasa wata rana sai ka waye gari ka zama arni. Tun ana magana akan yancin mata, ana yi wa mata fyaɗe, dole a samu wanda za su kare musu haƙƙinsu. Yanzu sun fara ci gaba, suna ganin ka ce ma ƴar ka ma ka matsa mata ta yi aure ma ka tauye mata haƙƙinta, tana dama ta yi ƙaranka. Har sun fara maganin cewa ma mai miji ya takura wa matansa ya yi kwanciyan aure da ita tauye haƙƙi ne, sai dai bata kawai in tana da ra'ayi ta ba shi dama, ba ta da ra'ayi ya ƙyale ta. Kuma akwai mata suna nan ƙungiyoyi iri-iri da ake tsara musu irin wannan da maganin zaman mace a gida tauye mata hakki ne, a zaunar da ita a gida, ya kamata a bata ta fita ta nema, waye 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 da sauransu. Duk waɗannan abubuwan wallahi mutane da yawa suna zama arna a kansu. Da yawa wasu sun yi ridda akan waɗannan abubuwan da yawa. Duk wanda ya ce a cewa mace ta zauna a gidan mijinta zalunci ne, wallahi in dai ya faɗi wannan da sanansa ya yi ridda, ya yi ridda. Ba zalunci a ciki. Amma dai an sani musulunci bai hana ta idan da yardan mijinta ya duba maslaha ya ga cewa ga wata sana'a ko wani aiki tana so ta yi, a kuma ma'auni na shari'a akwai matakan da za an aka bi za ta kiyaye iyakoki dokoki na shari'a. Musulunci bai hana ta yi wannan abin matuƙar za a samu yadda za a kiyaye wannan dokokin. Amma cewa mace a killace ta a gida a zaunar da ita zalunci ne, wallahi duk wanda ya faɗi wannan da sanansa ya yi ridda, ya bar musulunci. To wannan su ne Yahudawa da mutane suke ta ganin cewa wai mutane ne masu taimako, mutane ne masu kaza, har ana ganin akwai wani amfani a tare da su. Babu wani abin da za su amfanar da kai sai dai su cutar da kai. Allah madaukakin sarki ya kare mana imanin. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lalle Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke azzalumai. Allazina wasafahum Allah wasafahum wasfuhum adh-dhulm, wanda su sifansu ita ce zalunci. Wa ilaihi yurja'un, kuma zuwa ga zaluncin suke komawa. Wa alaihi ya'ulun, duk wani abin da suke yi a kansa suke. Falau ji'tahum bi kulli ayatin ma taba'uk, duk wata aya da hujja da zaka zo musu da ita, ka tattaro duk wata hujja da aya, ba za su bi ka ba. Walan qadu laka, ba za su miƙa maka wuya ba. Walamma naha Allahu almu'minina an tawallihim, mala ya ce yayin da Allah madaukakin sarki ya zanto yayi hannun mu'minai game da soyayya da jibintan waɗanda suke ba musulmi ba, musamman Yahudu da Nasara, akhbara anna mimman yadda il iman, Allah sai ya ba da labari cewa lallai cikin masu da'awan imani ta'ifatun tuwallihim, akwai wasu ɓangaren da suke jibintan su, suke kuma ƙaunar su. Sai Allah ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun, da ka ga waɗanda suke da cuta ta rashin lafiya a cikin zukatansu, amma ba ciwon zuciya da a ce zuciyanka ta samu matsala ba ta harba jini yadda ya kamata, ko ta kumbura ko ta yi kaza, a'a, bal shakkun wa nifaqun, waɗanda a cikin zukatansu akwai ciwo na shakka da ciwo na munafunci, wa ba'fu imanin, da raunin imani. Ya ƙuluna, su ne da aka ji suna cewa in tawallaina iyahum lil haja fa innana nakhsha an tusibana da'ira. Sukan ce ai inna tawallaina iyahum, lalle fa mu muna dan son su ne, muna dan jibuntan su ne, Wannan jibinta da muke yi zuwa gare su lil hajati, muna yi ne saboda wata 'yar buƙata kawai 'yar kaɗan. Domin dalilin mu shine fa innana, mu lalle fa, nakhsha an tusibana da'ira, kada wata rana, kun ga ana faɗa ana yaƙi, kada wata rana nasara ta koma zuwa gare su. Tunda Allah ta'ala ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Allah ya ce haka nan rikici, faɗa, yaƙi na addini, Allah ya ce haka nan muke juya ta tsakanin mutane. Wata rana musulmi su yi nasara, wata rana waɗanda ba musulmi ba ya zama su ne suka samu galaba ta hanyar yin kisa a filin yaƙi ɗin. To sukan ce saboda suna jin tsoro ne kada ya zama su waɗancan ya zama su ne cin riban ya koma gare su. Takunu da'iratu lil Yahudi wan nasara, sai ya zama nasaran wannan yaƙin ya kasance ne ga yahudu da nasara. Fa idza kanat da'iratu lahum, idan har ya zamo wannan gwabzawan nasu ne a sama, fa idan lana ma'ahum yadun yukafi'unana anha. Kun ga shikenan sai ya zama mu muna da wani alheri da muka taɓa musu wanda za su rama mana. Ba haka ake faɗa ba? Haka da yawa suke faɗa. Eh, mutanen nan fa in muka ce ba za mu abun nan ba fa, suna da kaza, suna da ilimin kaza, wata rana fa in al'amarin ya je ta wajen su fa ba za mu gane ba. A'a, bawan Allah, alaysa Allahu bikafin abda? Ashe Allah bai isa ya zama wanda zai shine zai isar da bawansa ba? Idan akwai shakka da munafunci a zuciyar mutum, to dole zai ji cewa in bai ɗaga musu ƙafa ba, komai zai iya faruwa da shi. Amma wallah, duk mutumin da yake da yaƙini a zuciyarsa da kyakkyawan dogaro ga Allah, wallahi babu abin da za su yi da shi. In ka ga wani sun shirya maka ta kama ka, to ya dace da ƙaddaran Allah. Wannan kuma ba wanda ya isa ya canja ta, babu shi. Amma wallahi in bai dace da abin da Allah ya kaddara ba, wallahi haka za su barka, haka za su yi abin da za su yi su ƙyale ka. Dole suna ji suna gani, gwargwadon daman da Allah ya baka da kwanakin da Allah ya ɗiba maka da shekarunka, sai ka cika kafin Allah ya karɓi kayansa. Amma su kan ba su isa ba. Malam ya ce wa hadha su'u zannin minhum bil islam, wannan mummunan zato ne na irin waɗannan ɓangare masu cuta a cikin zukatansu, wannan mummunan zatansu ne ga musulunci. Don haka Allah ta'ala ya faɗi yana mai raddi akan wannan mummunan zaton nasu, ay raddan li dhannihim sayyi, Allah yana mai raddi ga wannan mummunan zaton nasu. Yace fa asallah, ya ce to in ba ku sani ba ku sani, da sannan Allah madaukakin sarki ay ya'ti bil fatih, Allah zai zo da nasara, allazi ya'izzu Allah bihi al-islam ala al-yahudi wan nasara, wanda da wannan nasaran Allah ta'ala zai ɗaukaka addinin musulunci akan yahudu da nasara. Wa yaqharuhumul muslimun, musulmai kuma su fi ƙarfin su, su yi rinjaye akan su. Aw amrin min indihi, ko kuma dai wani al'amarin ya zo daga wajen Allah. Yayi asbihil munafiquna min dhufuril kafirin min al-yahudi wa ghairihim, wanda munafikai da kansu za su ɗebe tsammani daga nasaran kafirai, nasaran kafiran Yahudawa da wasunsu. Fa yusbihu ala ma asarru, sai su zo sun waye gari akan abin da suka ɓoye, fi anfusihim, a cikin zukatansu, nadimina, su zama masu nadama, ala ma kana minhum, akan abin da ya kasance gare su, wa durrihim bila naf'in hasala lahum, ya zamo ga sun cutu ba tare da kuma wani amfani da suka samu ba. Da haka fa hasala al-fatihi allazi nasara Allah bihi al-islam wal muslimin, sai Allah ta'ala ya kaddari aka samu buɗi wanda da wannan buɗin Allah ta'ala ya taimaki musulmi da musulunci. Wa adalla bihi al-kufra wal kafirin, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai da shi. Fanadimu, waɗancan sai suka yi nadama. Wa hasala lahum min al-ghammi ma Allahu bihi alim, sai gashi bakin ciki da kunci ya samu waɗancan masu raba kafan, irin kuncin da Allah ne masani kadai ya san girmansa. Sun yi hasaran duniya, sun yi na lahira, ba can ba nan, sun tafi alakoro. Wa yaqulu allazina amanu, Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani suna faɗi, muta'ajjibina min hali ha'ula'i, suna masu mamakin halin waɗannan, allazina fi qulubihim maradun, wanda suke da cuta a cikin zukatansu nan, cewa a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum. Irin waɗannan su ne fa suka yi rantsuwa da Allah, suka kuma ƙarfafa rantsuwansu da Allah Cewa suna tare da ku. Ay halafu wa akadu halafahum, sun yi rantsuwa, sun ƙarfafa rantsuwansu. Wa ghalizuhu, suka kausasa shi, bi anwa'i ta'kidat, da dukkanin wani nau'i na ƙarfafa rantsuwa. Innahum lama'akum fil iman, cewa ai lalle su ɗin nan tare da ku suke a imani. Kuma dama ai wani wajen ma Allah ya sake bayyana rantsuwa suke yi. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Idan munafikai suka zo maka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su ce maka mun shaida kai manzon Allah ne. Amma Allah ya ce ƙarya suke yi. Ga su da yawan rantsuwa, ya halifuna billahi lakum, da su riƙa muku rantsuwa da Allah cewa suna tare da ku, amma wa hum minkum, ba tare da ku suke ba. Rantsuwa dai manya-manyan rantsuwa haka za su riƙa yi, amma a baki suke faɗan maganan, amma a zuciyarsu suna nan tare da arna. Wa ma yazmuhu minan nusrati wal muhabbati wal muwala, za su nuna muku cewa suna tare da ku cikin imani da abin da yake imanin yake lizimtawa na taimako da ƙauna da jibinta, duk aka za su riƙa faɗa muku. Kai in suna magana ka ɗauka su ne ma cikakkun masu imanin, kai da rauni a imaninka, amma ƙarya suke yi. Malam ya ce zahara ma abmaruhu, sai gashi abin da suka ɓoye ya bayyana, wata bayyana ma asarruhu, abin da suke sirrantawa ya bayyana ƙarara. Wa sara kaiduhum allazi kaduhu, sai ya zama kaidinsu da suka riƙa ƙullawa, wa dhannihim allazi yadhannuhu bil Islami wa ahlihi, da mummunan zatansu da suka riƙa yi wa musulmi da musulunci, sai gashi nan ya koma batilan, ya zama barna. Fa batala kaidahum wa batalat, da haka fa batala kaidihim, kaidinsu da ya zama mummuna, wa batalat, sai duk abin da suka shirya shi ma ya lalace. Ay wa batalat a'maluhum, sai ayyukan suka lalace fi dunya, a nan duniya. Fa asbahu khasirin, sai suka waye gari suna masu hasara, haythu fatahum maqsudahum, ta yadda abin da suke nufi suke so su samu ya tsere musu. Wa hadarahum ash-shaqa'a wal azab, sai gashi tabewa da azaba shine kuma abin da ya same su. Dan haka duk mutumin da zai yi musulunci, ya musulunci a baki da zuci. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu khulu fis silmi kafa, musulunci duka ake shiga, ana buƙatan istislamu ne lillah, cikakken miƙa wuya zuwa ga Allah, ba a son raba kafa. In ka raba kafa a musulunci wallahi za ka yi ta shan wahala, za ka yi ta wahala. Amma wallahi in Allah ya taimake ka da yaƙini a cikin zuciyanka game da addinin musulunci, to za ka yi mamakin yadda Allah zai azurta ka da hutun rayuwa. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, mai yartadda minkum an dinihi, duk wanda ya juya baya daga cikin ku ya bar addininsa na musulunci, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to da sannan Allah zai zo da waɗansu irin mutane, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wanda Allah yana son su kuma su ma suna son Allah. Azillatin alal mu'minina, mutane ne waɗanda suke masu nuna ƙasƙantar da kansu ga mu'minai. A izzatin alal kafirin, amma fa masu nuna izza ne akan kafirai. Yana daga cikin sifan su yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi a hanyar Allah, wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya ce wannan kuma fa falala ce ta Allah wanda yake ba da ita ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Malam ya ce ya khabiru ta'ala annahu al-ghaniyyu anil alamin. Allah yana ba mu labarin cewa lallai shi fa mawadaci ne game da duk wani abin da ke cikin duniyar nan. Wa annahu man yartaddu an dini, Kuma lallai duk mutumin da ya juya baya, ya bar, ya yi ridda, ya bar wannan addinin, falan yadurra Allah shay'a, wallahi ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa inna ma yadurru nafsa, iyaka kawai zai cutar da kansa ne. Wa anna lillahi ibadan mukhlisin, lallai Allah yana da bayi masu tsarkake addini don shi. Wa rijalan sadiqin, Allah yana da zaratan mazaje masu gaskiya a cikin imaninsu. Qad takaffala ar-rahmanir rahim bi hidayatihim, wanda Allah mai rahama mai jin kai ya ɗauki nauyin shiryar da su. Wa wa'ada bil itiyani bihim, sannan yayi alƙawarin zai zo da su. Wa annahum akmalul khalqi wa akmalul khalqi awsafan, kuma su ne suka fi kowa cikin bayin Allah cikan sifa. Wa aqwahum nufusan, sun fi kuma kowa ƙarfin zuciya. Wa ahsanuhum akhlaqa, sannan kuma sun fi kowa kyan hali. Ajalli sifatihim, mafi ɗaukakan sifofinsu, annallaha yuhibbuhum wa yuhibbuna, shine Allah yana son su kuma su ma suna son Allah. Duk wata sifa da Allah ta'ala zai faɗa akan bawa, sama da Allah ya ba da shaidan yana son ka kana son shi ne, ya yarda da kai ka yarda da shi. Duk wani abu sifa da Allah zai bayar mabawa, babu sifan da ta kai wannan tsada da daraja. Sai ka kai makura, zuciyanka gaba ɗaya ta tafi da gaske ne kai bawan Allah ne har zuci, kafin Allah yake ba da shaida irin wannan shaidan a kanka. Yuhibbuhum wa yuhibbuna, Allah yana son su kuma su ma suna son Allah. Allah ta'ala ya mana wannan kyauta mai tsada. Fa inna muhabbatallahi lil abdi, mala ya ce lallai son Allah ga bawa, hiya ajallu ni'matin an'ama biha alaihi, ita ce mafi tsadan ni'ima da Allah madaukakin sarki yake yin ni'ima da ita ga bawa. Wa afdalu fadilatin, kuma ita ce mafi falalan dukkanin wata falala, tafaddala Allahu biha alaihi, wanda Allah madaukakin sarki yake yin falalan a kansa. Wa iza ahabba Allahu abdan, idan Allah madaukakin sarki ya so bawa, yassara lahul asbab, sai ya sauƙaƙe masa hanyoyin da zai bi ya samu soyuwan Allah. Wa hawwana alaihi kullu asirin, sai Allah ya sauƙaƙe masa dukkanin wani abu mai wahala. Wa waffaqahu li fi'lil khairati wa tarkil munkarat, sai Allah ya datar da bawa da aikata dukkanin wani aiki na alkhairi, ya kuma taimake shi ya datar da shi wajen gujewa dukkanin wani abin ki. Wa aqbala bi qulubi ibadihi ilayhi bil muhabbati wal wudat. Ba a nan zai tsaya ba, sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya fuskantar da zukatan bayi zuwa ga wannan bawan, su zamo suna son sa, suna ƙaunarsa. Don haka samun soyayyan mutane da ƙaunar mutane, wallahi ba kai ne kake da dabaran da zaka samar wa kanka ba. Kar ka yi tsammanin zaƙin baki zai samar maka Allah ya sa mutane su soka. Kar ka yi tsammanin kyautan kuɗinka shine zai sa mutane su soka. Kar ka yi tsammanin kaza da kaza da kazanka shine. A'a, bawan Allah, ka yi iya ƙoƙarinka ka samu soyuwan Allah. Wallahi idan Allah ya soka, mutanen kirki za su soka. Sunanka kawai wani zai ji, ana faɗan sunan bai san ya kamanninka yake ba, bai ma san inda garinka yake ba, bal ma bai san ta wani yanki kake ba. Ana faɗan sunan kawai sai ya ji ƙaunarka ya dasu a zuciyarsa. Wa ya sa masa wannan? Allah. Zukatan a hannun wa suke? Manzon sallama ya faɗa mana a cikin hadisi, dukkanin bayin Allah zukatansu suna kan yatsun Allah mai rahama, yana jujjuya su yadda ya so. Gashi kuma manzon Allah ya sake faɗa mana a wani hadisi, annallaha iza ahabba abdan, lallai idan Allah ya so bawa, nada Jibril, yakan kirayi mala'ika Jibrilu, ya ce da shi, ya kai Jibrilu, inni uhibbu fulana, lallai ni ina son wani, fa ahibbu, kai ma ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, take mala'ika Jibril zai so wannan bawa. Idan ya so shi, fa yunadi fi ahli sama, mala'ika Jibril zai kira a cikin sama, Ya shaida wa mala'iku da halittun da ke sama cewa annallaha yuhibbu fulanan, cewa Allah yana son wani. Kai kana nan kana ganin kai ba kowa ba ne, ba a ɗauke ka da komai a gidanku ba, balle ma a ce a san da kai a anguwa, balle a tuna da kai a garinku ko ma a ƙasar a jihar ku ko ƙasar ku ko wani abu. Mutane suna ganin kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne. A gidanku ma ana hidima ba za a sanar da kai ba, sai dai ka ji abu a titi. Bawan Allah, kada wannan ya ɗaga maka hankali. Wallahi in ka tsayu ga Allah, kana yi don Allah, to wallahi za ka fi limamin garin kuma soyuwa a wajen Allah, za ka fi shi daraja a wajen Allah, za ka fi shugaban ƙasanka matsayi a wajen Allah, za ka fi mai kuɗin ƙasarku soyuwa a wajen mutane. Haka Allah zai maka wannan kyautan. Me dalili? Saboda ka yi abin da yake so. Da haka take kawai fa yuhibbuhu ahli sama, wanda suke sama take sai su so wannan bawa. Ya tsaya haka? A manzo Allah ya ce summa yudau lahu alqabul fil ard, sai kuma a sanya maka karbuwa a bayan ƙasa. Duk mai son alkhairi, mai ƙaunan Allah, mai wankakken zuciya, bawan Allah na ƙwarai, sai kaga yana ƙaunar ka. Ba abin da kake bashi, bal ma cikin wala Allah abin da kake yi ko kake faɗa na daidai ɗin nan, akwai abin da in kai sai ya taɓa shi. Amma tun da shi ma ɗin yana son gyaran, yana son gaskiya, duk da abin ya taɓa shi, ba kuma shi zai sa ya ji haushinka ba. Kana yin abin da yake taɓa shi, amma kuma yana nan yana ƙaunar ka, saboda kun yi tarayya akan me? Akan abu guda ɗaya, shine manufar ku duka, kowa yana son Allah, yana son addinin Allah. Amma dai a cikin halaye da wasu abubuwa akwai inda kuka saba. Shi akwai wani abun da ba daidai ba ne, amma Allah ya jarabce shi da wannan. Kai kuma Allah ya jarabce ka da kyaman abun, kana masa inkari, yana jin zafin inkarin, amma kuma ba zai rabu da kai ba, saboda ya san me Allah ya nuna bai ya riga ya haska masa zuciyarsa cewa kai ɗin nan kana cikin wanda Allah yake so. Da haka haka zai so kai kaunace ka. Da haka wannan shine babban abin da mutum zai yi. Sannan ana samun soyuwa a wajen Allah ne ta hanyar aikata abin da Allah ya farlanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu mafi girman abin da mutum zai yi mun in so shi kamar ya aikata abin da na farlanta masa, a cikin hadisul qudusi. Sannan ya ce bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bawana ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da ayyuka na nafilfili har sai na so shi. Fa idza ahabbtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi. Idan kuma na so bawa, to ni ne zan zame masa jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, in zame masa ganinsa da yake gani kallo da shi, in zame masa kunnensa da yake ji da shi, in zame masa hannunsa da yake damƙa da shi, in zame masa ƙafansa da yake tafiya da ita. Salan wala in sa'alani law utiyanna. Allah ya yi rantsuwa ya ce wallahi da bawan nan zai roƙe ni zan bashi abin da ya roƙa. Kuma da zai nemi tsari na akan wani abu da baya so abin ƙi, Allah ya ce wallahi zan kare shi. Don haka bawa ya tsayi ga Allah subhanahu wa ta'ala zai ga abin mamaki cikin sha'anin Allah. Don haka duk abin da ake yi don a samu soyuwa a wajen Allah, to ka yi ƙoƙari ka sifanta da wannan abin, to za ka ga abin mamaki a rayuwarka. Mutane kuma sai sun dawo suna sha'awarka. Ina fata an fahimta. Malam ya ce wa min lawazimi muhabbatil abdi li rabbi, yana daga cikin abin da yake lizumta son Allah ga bawansa, yake lizumtuwa gare shi, annahu la budda an yattasifa bi mutaba'ati rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama zahiran wa batinan. Shine ba makawa wannan bawan sai ya sifantu da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a koye da a bayyane, a bayyane da a koye, ka zamo kana koyi da manzon sallama fi aqwalihi wa amalihi, cikin maganganunsa da ayyukansa, wa jami'i ahwalihi, da dukkanin halayensa, kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Manzo Allah ka faɗa musu in dai da gaske ne suna son Allah, to kai da su bi, in suka bi ka to Allah zai so su. Kama anna min Lazimi mahabbatullahi lil abd, kamar yana daga cikin abin da suke tabbatar da son Allah kuma ga bawansa, an yukthira al-abda min at-taqarrub ila Allah bil fara'id wan nawafil, shine bawa ya zamo yana yawaita neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata aiki na farilla da nafila, kama qala Nabi sallama fil hadisi sahih, kamar yadda manzon sallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, shine hadisin da na kawo mana ɗazu: wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana ba zai kusance ni da wani abu wanda ya fi soyuwa a gare ni ba kamar abin da na farlanta masa, inji Allah ta'ala a cikin wannan hadisul qudusi. Sannan bawa ba zai gushe ba, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da ayyukan nafila har sai na so shi. Fa idza ahabbtuhu, in na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zame masa jinsa da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, in zame masa ganinsa da yake gani da shi, wa yadahu allati yabtishu biha, in zame masa hannunsa da yake damƙa da ita, wa rijluhu allati yamshi biha, in zame masa kafansa da yake tafiya da ita. Wala in sa'alani law utiyanna. Ku ga ƙarfafa wanda aka kawo, ga wawun ga lamun, duk waɗannan na rantsuwa ne da ƙarfafawa. Wala in sa'alani, abin bai tsaya nan ba, aka sake ƙarfafawa, la u'tiyannahu, ƙarfafawa na sosai. Allah ya ce wallahi tabbas, la shakka la mahalata, inda zai roƙe ni, Allah ya ce wallahi sai na bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'adhani law idannahu, kuma wallahi tabbas haƙiƙa ko shakka babu da zai nemi tsari na akan wani abu sai na tsare shi. To ka je kana ba wa kanka wahala da wani abu, ka dawo ka kaɗaita Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka bauta wa Allah, ka ƙara da nafilfili, ka karanci rayuwar manzon sallama, ka yi koyi da shi, shikenan ka zauna lafiya. Kana bacci Allah yana kare maka faɗa. Wa min lawazim mahabbatillahi ma'rifatihi ta'ala wal ikthari min dhikrihi. Yana daga cikin abin da son Allah yake lizimtawa shine ya zama mutum ya san Allah kuma ya zamo yana yawaita ambaton Allah. Fa innal muhabbata biduni ma'rifatin billahi naqisatun jiddan. Domin mutum ya ce yana son Allah amma kuma bai san Allah ba, to wannan soyayyan tana ɗauke da naƙasu sosai, in ji malam, sosai. Shi yasa ku daina wasa da majalisin da ake karantar da tauhidi da aƙida. Ba a wasa da irin wannan majalisin. Wallahi in baka san Allah ba, za ka ji tsoron Allah ba. Dai zama kawai kaman kai firgici kake kawai, a hargitsa kake game da Allah, ba wai tsoron da ake so a jinin Allah kake yi ba. Amma idan ka san Allah, to wallahi nan ne zaka ji tsoron Allah irin jin tsoron Allah da ake buƙata a ji, kuma nan ne zaka gane girman Allah, kuma nan ne zaka samu taimakon Allah. Bal ghairu mawjuda, malai ce kai ba zai ma yi a samu soyuwan Allah ba matuƙar mutum bai san Allah ba. Wa in wujidat da'awaha, ko da ko an samu mutum yana da'awan san Allah. Wa man ahabba Allah akthara min dhikrihi, duk mutumin da ya so Allah to yakan zama mai yawan ambaton Allah. Yana daga cikin alaman da zaka fahimci cewa lallai ashe ka san Allah kuma kana son Allah, shine Allah ya sauƙaƙe maka ambatansa. Idan Allah ya jarabce ka da rashin ambatansa, to alama ne na baka san shi ba, baka san shi ba. Amma in ka san shi, to wallahi duk al'amarin da zaka yi a rayuwa, abin da zaka fara tunawa Allah. Cikin maganganunka da abin da harshenka zai riƙa furtawa, dole ya zama ambaton Allah ya yawaita. Domin cikin zikiri da ambaton Allah akwai kalmomi da suke tabbatar da tauhidin bawa. Wa man ahabba Allah akthara min dhikri, duk wanda ya so Allah to yana yawaita ambatansa. Wa idza ahabba Allah abdan, idan Allah ta'a, wa idza ahabba Allah abdan, idan Allah ya so bawa, qabila minhu al-yasira min al-amal, to Allah yakan karɓi aiki da zaka yi dan kaɗan, wa ghafara lahu al-kathiru min az-zalal, sai gafarta maka dewa daga cikin laifuffukanka. Kaga wato dan mu ƙara tabbatar da shi Allah ta'ala laisa kamithlihi shay, ba wani abu kamar sa. Shi dan adam gwargwadon aikin da kake masa da wahalan da kake yake amfana da kai, gwargwadon abin da shi ma zai amfana da kai. Shi kuma Allah ta'ala ba haka yake ba. In dai har Allah ya taimake ka da zuciyarka ta samu waraka, ta samu ingantacciyar aƙida, ta soyi a wajen Allah, to wallahi aiki kaɗan za ka yi Allah ya baka lada mai yawa kuma ya gafarta maka da yawa daga cikin kurakuranka. Shi yasa ya ce mana dama in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah ya ce in dai kuka nisanci manya-manyan abin da muka hana ku, to wallahi ƙananan za mu yafe muku. Sannan idan ka kiyaye farillai na ibada, Allah yana gafarta maka ƙananan laifuffuka. Tsakanin sallah da sallah ana kankara kurakurai. Me dalili? Saboda kayi farilla, ƙananan laifuffuka an yafe maka. Daga juma'a zuwa juma'a nan ma haka, daga ramadana zuwa ramadana nan ma haka. In ba Allah ba, wa zai yi ma ɗan adam wannan gata? Allah ya ƙara mana ni'ima. Malam ya ce wa min sifatihim, yana daga cikin sifofinsu, annahum azillatin alal mu'minina azzatin alal kafirin. Su ɗinnan mutane ne masu kaskantar da kansu akan muminai, amma suna da izza akan kafirai. Fahum lil mu'minina azillatun min muhabbatihim lahum. Shi mumini fa na gaskiya wanda Allah ta'ala ya yabe su da wannan yabo da makaranta a baya, to shi fa game da ƴan uwansa muminai yana nuna kaskantar da kansa da kuma soyayyansa gare su. Wa nushihim lahum. Sannan kuma irin waɗannan masu imani su suke wa ƴan uwansu muminai masu rauni nasiha. Walainihim, sannan da tausasawansu, wa rifqihim, da rangwamu da sauƙaƙawansu, wa ra'afatihim, da rangwamansu, wa rahmatihim bihim, da kuma rahamarsu gare su, wa suhulati janibihim, da sauƙaƙa musu mu'amala tare da su, wa qurbi shay'i alladhi yatlubu minhum, kuma suna da ƙoƙarin kusanto da abinda zai da ƴan uwansu mu'mine suke buƙata. Wa alal kafirina billah, amma fa su akan kafirai wanda suka kafircewa Allah, al mu'adina li ayatihi, waɗanda suka yi tsaurin kai wa ayoyin Allah, al mukaththibina li rusulihi, waɗanda suka ƙaryata manzanninsa, a nan fakan a izza, suna nuna izzansu. Malam ya ce qad jama'at himamahum wa azaimahum ala mu'adatihim, haƙiƙa sun tattaro himmansu da yunƙurinsu akan nuna ƙiyayyansu ga waɗancan tunda sun ƙi addininsu. Wa bazalu juhudahum fi kulli sababin yahsul bihi al-intisaru alaihim, sannan kuma suka baza dukkanin ƙoƙarinsu fi kulli sababin, cikin kowane sababi da suka hango suka fahimce shi, ya hasul bihi al-intisaru alaihim, wanda suke ganin zai taimake su yi nasara akan makiya addinin Allah, to su ma ba sa daga kafa akai. Wannan shine sifar muminai na gaskiya. Malam yace Allah ta'ala ya faɗi a wani waje cewa wa iddu lahum masata'atun min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi musu tanadi. Su suwa? Su ne maƙiyanku waɗanda suke ba musulmai ba. Ku yi tanadi a gare su iya abin da za ku iya, iya ƙarfinka, iya dabaranka, da duk abin da za ka iya, ka yi tanadi na kowa, dukkanin wani abu wanda yake amsa sunan ƙarfi, ilimi ne, lafiya ne, makami ne, ko dukiya ne, duk wani abin da yake amsa sunan ƙarfi da zai taimake ka wajen ka yaɗa addinin Allah. Allah ya ce to ku yi tanadin wannan don waɗancan maƙiya addini ɗin. Da kuma ababen hawa, ribatul khayl su ne dawakai na musamman, da kuma sauran ababen hawa wanda da su ne turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, da su ne za ku je ku rusa kuma firgita ku tsorata maƙiya Allah, maƙiyanku. A wani wajen Allah ta'ala ya ce, yake bayyana sifofin masu imani, ya ce ashidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum, Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai ya ce amma ruhama'u bainahum. Allah ta'ala ya ce ya isa ya zama shaida, wa kafa billahi shahida. Allah ya isa shi shaida ne cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne. Sai ya ce amma fa sifan waɗanda suke tare da shi a imani, ba a baka ba, wanda da gaske ne suna tare da shi, Allah ya yarda suna tare da shi, su ne mutanen da ashidda'u alal kuffar, suna da tsanani akan kafirai, amma ruhama'u bainahum, a tsakaninsu kan suna da sauƙi, akwai tausayi. Sai ka masa ya ɗaga kafa saboda ya san kana da wani zimma, saboda akwai imani tare da kai. Ina fata an fahimta. Mala yace fal ghilzatu wash shiddatu ala a'da'illahi mimma yataqarrabu al-abdu ila Allah. Nuna kaushi da tsanani akan makiya Allah yana daga cikin abin da yake kusantar da bawa zuwa ga Allah. Wa yuwafiqul abda rabbahu fi sukhutihi alaihim.
Kuma wannan yana cikin abin da ya zamo bawa ya dace da Allah Maɗaukakin sarki cikin yin fushi da waɗannan mutane. Tunda Allah ya yi fushi da su, to kaga shi ma wannan bawa ya yi fushi da su, kenan ya dace da abin da Allah yake so. Wala tamna'ul ghalzatu alaihim wa shiddatu da'awatuhum ila dinil islam billati hiya ahsan. Malai ce amma wannan kausasawa da tsanantawa da za a yi musu bai hana kuma kiransu zuwa ga addinin musulunci da abin da yake mafi kyau ba. Fatajtami'ul ghilza alaihim wallayyin fi da'awatihim, sai ya zama kenan mutum a tare da shi akwai kausasawa a gare su ta fuskan aƙida kenan da addini, sannan kuma ga sauƙaƙawa a gare su ta yadda kuma hanyar mu'amalan da zai kira su zuwa ga addinin musulunci. Wakilal amraini min maslahatihim wa naf'ihi a'idun ilaihim. Waɗannan al'amura guda biyu duka, in ji malam, maslahansu ne kuma amfanin zai koma zuwa gare su. Yujahiduna fi sabilillah, da su riƙa yin jihadi a hanyar Allah, bi amwalihim wa anfusihim, da dukiyansu da kawunansu, bi aqwalihim wa af'alihim, da maganganunsu da ayyukansu. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Bal yuqaddimuna rida rabbihim, suna gabatar da neman yardan ubangijinsu, wal khawfa min lawmihi ala lawmil makhluqin, kuma suna gabatar da jin tsoron kada Allah ya zarge su akan zargin mutane. Damuwansu in su yi kaza Allah zai zarge su, to kawai shine abin da yake gaban su. Amma mutane su zarge ka kana tsoron wannan, a to sai dai ka koma ka kashe kanka, bayan ka mutum kuma su gaba da zargin ka. Eh, amma kana raye a dole a zarge ka. To su waɗannan ƙarfin imaninsu ya sa suna ƙoƙari, suna baza duk wata dama da suke da ita na lafiyansu da dukiyansu da rayuwarsu da maganganunsu da ayyukansu wajen yaɗa addinin Allah. Kuma babban abin da yake gabansu shine kawai ya za a yi Allah yarda da su. Babban makasudinsu a cikin zuciyarsu shine kada su yi abin da Allah zai zarge su. Ba sa tunanin zargin mutane, matuƙar cikin abin da za su yi akwai yardan Allah. Wa hadha yadullu ala quwwati himamihim wa azaimihim. Allah ya ce wannan yana nuni akan ƙarfin himmansu da yunƙurinsu. Fa inna da'ifal qalbi, domin lalle mutum mai raunin zuciya, da'ifal himma, mai raunin himma, tantaqibu azimatahu inda laumin la'imin. To wannan da ka samu himmansa da ƙoƙarinsa tana samun naƙasu, bal ma takan iya warwarewa a lokacin da mai zargi yake zarginsa. Wa taftaru quwwatahu inda azlil azilin, sannan kuma ƙarfinsa yakan ɗaiɗaice a lokacin da wani ya rabu da shi. Wani da wani ya rabu da shi ko kuma yana tunanin zai iya rasa wani, to gara a yi compromise, a sassauto akan abin da ya tabbatar abin da yake kai daidai ne, na wancan nan akwai kuskure, amma wai dan kai ya rasa wani sai ya sassauta masa. Wannan abin wallahi yana cikin abin da yake ban tsoro yanzu a zamanin nan. Da yawa Allah ya gafarta wa shugabanninmu. Yanzu da yawa ƙungiyoyinmu na addini wallahi akwai abin da ake yin su wanda gudun wai kada a rasa wani ake ƙirƙiro wasu abubuwa na rabuwan kai tsakanin mutane. Wallahi wannan ba daidai ba ne, ko ba zai kai mu nasara ba. Domin shi wanda zuciyarsa take da matsala, take son ba daidai ba, matuƙar zai bori ka bin shi ka masa abin da yake so wai don kar ya balle, to wallahi gobe zai ƙirƙiro wani abu. Ka tsaya akan daidai shine kawai zaman lafiyanka. Amma haka ake ta ƙirƙiro ƙungiyoyi, ake ta buɗe-buɗen masallatai barkatai, wai ana jin tsoron wa mutanen wajen in ba buɗe ba wasu za su zo su buɗe musu. In ya ce zai yi ridda, da aka ce ku yi ridda tare da shi ne? Wallahi wannan abin ba ƙaramin illa yake haifarwa addini ba. Duk abin da ya saba wa daidai to ka fita sha'aninsa, kai ka tsaya akan daidai din. Duk wanda yake son daidai din zai zo, wanda Allah ya kuma kaddar zuciyarsa ta shiryen da ya shiga zai fahimci da abin da yake so ba daidai ba ne, zai dawo kan daidai. Amma wallahi yanzu irin buɗe buɗen masallatai da ake yi a ƙasar nan, a arewacin Najeriya, wallahi abin yanzu ya fita daga yi don Allah. Wallahi ya fita daga yin don Allah.
Da yawa ana yi ne saboda tsoron fushin wasu ko kuma tsoron kar a rasa wani. Allah ya saka wa Rijiyar Lemo da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa lafiya da ya ƙara kare shi. Wata shekara ya taɓa yin kutuba na musamman akan buɗe-buɗen masallatan Juma'a da buɗe-buɗen masallatan Idi da ake yi. Abin ya wuce hankali yanzu. Ɗan garin da ko da baki ka kwala kiran sallah ba lasifika, duk garin da iya ji, sai ka samu an yi masallacin Juma'a sun kai guda shida. Wai haka ana alfahari an ci gaba. Ta ina ci gaban yake? Ina manufan buɗe juma'an? Ita fa Juma'a daga cikin manufarta shine mutane, wannan yana anguwansu, wannan yana can ɗan hayin can, wannan yana can, wannan yana can, ba za a haɗu da gana a gana da juna ba. Kowa yana wajen sana'ansa, mai manomi yana noma, maharbi yana tafiya wajen harbinsa, wancan ya tafi shagon sana'ansa. Amma ranar Juma'a za a zo a haɗa masallaci guda, kowa zai ga kowa, a sadar da zumunta. A shekara kuma a sake haɗuwa sau biyu a Idi, sannan akwai haɗuwa na duk duniya, shine a wajen aikin haji. To duk an lalata waɗannan abubuwan saboda wai ana tunanin kar a rasa wani. To gashi yanzu kuna jin abin da malam yake faɗa. Mutane masu imani na gaske, wanda Allah ya ce in kuka juya baya daga addini zai kawo su, ba sa tsoron zargin mai zargi. Malam yake faɗa daga cikin sifansu gashi nan. Su ƙarfinsu bai raguwa inda azalil azilin, a lokacin da wani mai rabuwa da su ya rabu da su, ba abin da zai rage musu a ƙarfinsu, saboda ƙarfin daga Allah ne. Dama ba dabaransu ba ne ya samar musu da izza, ba dabara ba ne, ba wayo ba ne. Allah ne ya ƙarfafa abin saboda su ɗin akan gaskiya suke, ya ƙarfafa gaskiya, ya ƙarfafa gaskiya. To duk wanda ya barazanan zai balle zai tafi, matuƙar ku ba cutar da shi kuka yi ba, wallahi ku ƙyale shi. In ya tafi, Allah zai kawo wanda ya fi shi amfani. Haka sunnar Allah take, haka sunnar Allah take. Wa fi qulubihim ta'abbudun li ghairillah. Mala ya ce a cikin zukatansu akwai wani bauta ne ga wani Allah, bi hasbi ma fiha min mura'atil khalqi, gwargwadon abin da ke cikin zukatan na nuna wa halittun Allah kenan na riya, wa taqdimi ridahum, da kuma yadda suke gabatar da neman yardan mutane, wa laumihim, da kuma yadda suke jin tsoron zargin mutane, ala amrillah, akan al'amarin Allah. Fala yaslimu alqalbu min at-ta'abbud li ghayrillah. Dan haka zuciyan bawa ba za ta taba kuɓuta daga bautan wani Allah ba, hatta la yakhafu fillahi lawmata la'im, har sai ya zamo mai wannan zuciyan bai jin tsoron zargin mai zargi akan yada addinin Allah, bai jin tsoron zargin mai zargi akan tsayuwa akan gaskiya. Walamma madahahum ta'ala bima manna bihi alaihim, mala ya ce yayin da Allah ya yabe su da irin kyautan da yayi musu, min sifatil jalila, na wannan sifa madaukakiya, wa munaqibun aliya, da matsayi maɗaukaki, almustazima almustalzima lima lam yadhkur min af'alil khairi, wanda ta lizimce shi a daidai lokacin da Allah ta'ala bai ambaci waɗansu ayyuka na alkhairi ba, akhbara anna haza min fadlihi alaihim wa ihsanihi. Sai Allah ya ba da labari kawai ya musu wannan ne saboda falalansa a kansu da kuma kyautatawan shi gare su, li Allah ya ajabu bi anfusihim, saboda kada su ɗin ma su riƙa jiji da kai da kansu. Kada mutum ya riƙa tunƙaho da kansa dan Allah ya zaɓe shi ya sanya shi a cikin waɗancan mutane na musamman wajen yaɗa addininsa. Wal yashkur allazi manna alaihim bidhalika, Allah ya yi wannan ne domin su ɗin su yi godiya ma wanda ya musu wannan kyauta, liyazidahum min fadli, domin in suka gode masa zai ƙara musu cikin falalarsa. Wal ya'lama ghayrahum, kuma saboda waninsu ma ya sani ya gane anna fadlallahi ta'ala laysa alaihi hijab, cewa lallai falalan Allah babu hijabi a gare ta. Ba wanda isa ya hana ka samun falalan Allah. Kawai ka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah ya farlanta maka, kuma ka yi abin da Allah yake so, sai ka zamo cikin mutanen da Allah ya yabe su nan cewa fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, sai ka zamo cikin su.
Ta hanyar ka kiyaye abin da Allah ya farlanta maka kuma ka yi ƙoƙari wajen yin nafilfili. To in Allah ya maka wannan kyautan, to sai ka yi masa godiya, sai kuma shi ya ƙara maka. Waninka shi ma sai ya fahimci ashe lallai falalan Allah ba wanda ya isa ma bawa hijabi da ita. Kaga kenan shi ma dai yana da ƙofar da zai neme ta. Kowa ma kaga sai fanta ma ya nema. Amma idan aka ce sai wanda ya aiki kaza, aka faɗo wasu abubuwa na daban da su ne ake bayarwa, kaga wani ba zai iya samu ba. Amma kawai ka kiyaye dokan Allah, ka yi aikata farilla, ka yi ƙoƙari ka ƙara da nafila, ka wanke zuciyanka, kar ka ji tsoron mai zargi, zargin mai zargi wajen faɗan gaskiya. To shine kawai abin da zaka samu da zai sa ka samu wancan matsayin. Kaga kowa zai iya ne, zai iya yin abin da shi ma Allah ta'ala zai bashi wannan kyautan ta Allah, tunda bai rufe ƙofar ta ba. Ba annabta ba ne, ba manzanci ba ne, matsayi ne wanda duk wanda har gobe har a tashi kiyama, duk wanda ya wannan aikin Allah zai bashi wannan matsayi. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya ce wannan falalan Allah ne da yake bayarwa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala mai yalwaci ne, sannan kuma masani ne. Ay wasi'ul fadli wal ihsan. Allah mai yalwan falala ne da kyautatawa. Jazilul minani, yana da kwararo kyauta ka ba sai ka roƙa ba, zai baka shi a wadace. Qad ammat rahmatuhu kulla shay'in, ta yadda rahamarsa ta game komai. Wa yuwasi'u ala awliyaihi min fadlihi, kuma Allah yana yalwatawa ga masoyansa cikin falalansa. Ma la yakunu li ghairihim, irin abin da baya bayarwa ga wasunsu. Da haka in kana so falalan Allah ta yawaita a gare ka, to ka yi ƙoƙari ka zamo cikin awliya'ullah. Walakinahu alimun biman yastahiqul fadla fayu'tihi. Sai dai fa shi Allah ya san waye ya cancanci falalan, da haka sai bashi. Kenan ba wa mutane za ka yi dabara ka yi zaƙin baki Allah ya baka ba, sai abin ya dasa a zuciyanka, sai ya zama har zuci ne abin da kake faɗan nan haka yake a zuciyanka. Kai bawan Allah ne, mai ƙaunan Allah ne, mai rusunawa ga Allah ne, mai kiyaye farillan Allah ne, mai ƙoƙarin nafilfili ne, mai son kuma yaɗa addini ne da tsayuwa akan gaskiya. Sai Allah ta'ala ya tabbatar da haka ne a zuciyarka kafin shi kuma zai ta kwararo maka falalarsa ta yawaita a gare ka. Don haka fallahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu asalan wa far'a. Allah ta'ala shi yafi kowa sanin inda yake sanya aikensa tushe da reshe. Me aiken Allah na tushe? Annabci da manzanci. Me reshe? Su ne mutanen da za su zo su ci gaba da yada addinin Allah a madadin annabawa da manzanni. Allah shi ya san inda ya fi dacewa ya saka kayan shi. Yana sakawa ne akan mutumin da har zuciya yake abin da yake faɗa, har zuci da gaske yake yi, shi addinin Allah ne a gabansa, neman yardan Allah ne a gabansa, ya saba wa Allah ne abin da ya fi jin tsoro, Allah ya zarge shi ne abin da ya fi jin tsoro. To Allah shi ya fi sanin waye wannan, kuma shi ne wanda Allah zai sanya shi cikin al'ulama da ake cewa ulama warasatul anbiya. To sai malami ya zamo haka kafin Allah yake sanya shi cikin warasatul anbiya. Amma in yana faɗa da baki ne, zuciyarsa tana shakka ko tana da wata manufa ta daban, to Allah zai bar shi da kayansa. Don haka imani da Allah ana yi ne zuci da bayyane. Kar ka kuskura ka bari ruɗin mutane da yabansu ya kai ka ga halaka, saboda yana cikin fitina. Kullum ina faɗa, yana daga cikin jarabawan da masu da'awa suka samu a yau, shine mutane mabiya suna ziga su, a yi ta maka kabbara, a yi ta ganin ka ana maka kirari, ana yabanka, kana ruɗuwa da wannan yaban, kuma kai kafi kowa sanin kanka. Duk yadda wani zai ce ya san ka, ƙarya yake, kai kafi kowa sanin kanka. Abin da kake faɗa da kake aikatawa, da gaske don Allah kake ko ba don Allah ba, kafi kowa sani. Da haka kar ka yadda yawan mabiya, kirarin mabiya, kabbara kana karatu, wallahi kar ka yadda wannan ya buɗe ka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kana da'awa, idan ka kuskura kana auna karɓi wanda awanka da wannan, wallahi sai ka halaka. Ka koma ka yi wa kanka hisabi, ka yi wa kanka faɗa. Kana karantawa ka san daidai, ka san ba daidai ba, kuma lokacin da kake faɗan maganganu da aikin da kake, ka san zuciyanka a wani irin yanayi take. To ka zama wa kanka gata. Ba wanda zai maka gata akan nagartanka in ba Allah ba. Kuma wallahi sai ka yi wa kanka. Duk yaban da mutane za su maka, wallahi in a zuciyanka ba don Allah kake ba, asara kake. Duk matsayin da za su baka da saka a gaba da za su yi, wallahi in ba don Allah kake ba, hasara kake yi.
Don haka duk wanda zai yi addinin Allah ya yi don Allah, kuma babu compromise a addinin Musulunci, babu shi. Kawai ana yi ne don Allah da wankakken zuciya. Duk wanda kake ganin zai yarda da kai, akwai ran da za ku rabu da shi, ko ka tafi ka bar shi, ko ya tafi ya barka. Kuma kowa in ya tafi kabarinsa za a tambaye shi ne akan aikinsa. Duk shaidan da mutane za su bayar akan ka, wallahi in ba dan Allah kai ba, asara kai, wallahi ba zai maka amfani ba. Da haka dukkanmu mu tare mu yi wa kanmu gata, mu tsarkake zukatanmu, mu tsayu akan gaskiya, mu taimaki kanmu. Shi zai sa wannan irin halin da muke ciki mu riƙa yin addu'a Allah yana karɓa. Shi zai taimake mu mu muka samun sauƙi. Duk wahalan da za a ƙirƙiro a jefo wa mutane, wallahi sai Allah ya baka sauƙi, matuƙar ka dogara ga Allah kuma imaninka da gaske ne ga Allah. Matuƙar dogarinka da Allah na gaskiya ne, wallahi duk fitinan da za a kunno wa al'umma sai Allah ya baka mafita akan ta. Amma wallahi in dai a baki kake yi da yardar da mutane da gamsar da su, ba neman yardan Allah da gamsuwa a wajen Allah ba, wallahi in wahalan ta zo sai ka sha wahala. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah ta'ala ya taimake mu ya raba mu da cututtukan zuciya. Allah ta'ala ya tsarkake mana zukatanmu, ya azurta mu da kyakkyawan dogaro zuwa gare shi. Allah ta'ala ya taimake mu ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda zai aikatar da su. Manzo Allah ya ce idza ahabba Allahu abdan ista'malahu. Idan Allah yana son bawa sai ya ba aikin bawan aiki zama ma'aikacinsa. Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin su. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu, ya taimaki musulmi a duk inda suke. Wannan tsada da hauhawan farashi da ake fama da shi, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Allah madaukakin sarki ya buɗe mana ƙofofin sauƙi daga gare shi. Allah ta'ala kada ya kama mu da laifin wawayen cikin mu. Allah ta'ala kada ya kama mu da laifin azzaluman cikin mu. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka kada ka yi fushi da mu saboda aikin da za azzaluman cikin mu suke yi. Allah ka yi mana rahama saboda raunanan da suke cikin mu. Kamar yadda muka faɗa, insha Allah za a yi gidauniya yanzu saboda mu ma mu sa gudunmawar mu wajen jinyan wannan yarinya marainiya. Allah madaukakin sarki kuma ya sa abin da za mu yi mu yi shi don Allah. Allah kuma ya karɓa mana ita, kuma Allah ya bata lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Eh, yaushe ne?